Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah ka taimake mu, Allah ka tsare mu. Wato in kana maganar kiwon lafiya, in ka ɗauko na lokacin mulkin baya da yanzu, babu shakka na baya ya fi. Yanzu kana da asibitoci ga su nan duka da guraben ba da agaji abin da ya shahi lahiya ga su nan. To amma shi talaka yana iya amfanuwa da abun? Ka je ka diba ka ga ƙwayoyin maganin da za ka saya a da kwana-kwanan nan, kwanan nan daga lokacin da Muhammadu Buhari ya karɓi ƙasar nan. Ka je ka ga maganin 1,000 yanzu sai ka saye shi 20,000 ko 30,000. Kamfanonin magani sun rufe, ba sa aiki. Saboda haka idan ka ce za ka ɗauko baya ka kwatanta da yanzu, za ka ga babu abin da duk wani asibiti da ka sani private ɗin ma wanda suka yi suna yin shi ne domin kuɗi kurum. Domin babu wanda za ka je wallahi talaka bai isa ba. Ko wanda nake ma magana nan ban isa in kwan biyar asibiti ba ni iya biya.
Saboda me?
Saboda kuɗi. Abin da ya sa babu wani mechanism da aka saka na cikin irin waɗannan. Babu ruwan gwamnati kowane mataki da abin da zai samu talaka. Ba control. Kowane ya buɗe ko a ƙauye ko a birni ya buɗe ɗan kemis ɗin shi ya dinga kawo substandard drugs ba marasa inganci, sannan kuma exorbitant price. An cika kuɗin kuma ba su da abu nan saboda me? Saboda ba masu dubawa. Ba ruwan gwamnati da kai. Mai asibiti ya sa kuɗi yadda ya ga dama. Ba a cikin ba ma sa biyan haraji. Sai abin da suka ga dama su ba gwamnati. Amma idan ka je ka kwanta asibiti sannan za ka je ka ga. Akwai sanda na biya na kai yaro teaching hospital Shika. A nan gurin na ga wani ana neman lokacin da sauƙi 1,000 kurum aka sa mishi wannan oxygen abin da na saya na bayar. To me ita nurse ɗin ta ce wallahi wanda suka riƙa mutuwa a kan rashin wannan yar 1,000 da za a bayar.
Saboda wannan
Da can akan aji saboda masu ƙaramin ƙarfi. Zuwan waɗannan gwamnati daga Muhammadu Buhari abin ya tafi haka. Wallahi tallahi da sai dai ya mutu. Na ce to ku ba ku taimaka, ta ce ya za mu muna iya samun kes 100 irin wannan a rana, ina na ga kuɗin da ta ce ina muka da kuɗin da za mu. Ka gane ko? Saboda haka da yanzu yadda gwamnati take da ko in kula akan sha'anin lafiya, yadda babu wani control, ba masu tsawatawa, ba masu kulawa. Za ka je ka iske asibiti a Rigasa na shiga na gani. Ga kwata ga asibiti private wani yayi a cikin Rigasa jihar Kaduna. Ga kwata ga asibiti nan kuma mutane ake kwantar da su. Ya za ka ce abin nan? Saboda haka
an zo neman lafiya kuma wataƙila ana iya kamuwa da.
kai da kanka kai da ka je duba mara lafiya kai ma kana iya kamuwa saboda rashin tsabtace muhallin da ke wannan. Saboda haka duk waɗannan abubuwa da kake ba fa abin da za ka zo ka kwatanta shi da baya da yanzu ka ce ka ci gaba. Eh, ga asibitoci nan, ga kemis kemis nan na ba da magani kowane ƙauye akwai waye waye waye. To amma ina ingancin? Babu wanda za su je su yi samame su duba maganin. Babu waɗanda suke zuwa su duba ya ake cajin mutane in sun zo. Babu wani abu tsakanin gwamnati da su masu asibitoci na kansu. Babu wani abin da wata yarjejeniyar da aka kafa kar abu ya wuce kaza, kar abu ya wuce kaza, kar abu ya gaza kaza don kada ku zo ku yi na banza. Ka gane ko? To saboda haka ne magana ba ta da daɗi ba in muna yin ta ba za ka ba mutane kawai su 'yan Najeriya ga su nan ne kurum. Ba sanin ciwon kai, shugabanni ba tausayi.
Idan muka kalli can baya da shuwagabannin da suka mulki ƙasar nan, za ka ga babu yawan al'umma sannan kuma babu yawan abubuwa irin yanzu.
Yanzu ga yawan al'umma, muna magana kiwon lafiya, ga yawan al'umma, sannan kuma asibitocin nan na gwamnati karan kansu su ma suna da yawa. An faɗaɗa su, an gyara su, har ana iƙirarin cewa an kai magunguna.
A'a, kai magana da ka kawo ba wurinta ba ne. Magana jama'a sun ƙaru, kuɗin shiga ba su ƙaru ba. Magana ce ta kana da mutane waɗanda suke a ƙasashen duniya su ba su ƙaru ba.
Kwana-kwanan nan mu ɗauki nan jihar mu, jihar Katsina. Kwana-kwanan nan na ji ana iƙirarin cewa an samu kuɗin shiga wa'anda ba a taɓa samu ba. Ana tunanin daga nan zuwa ƙarshen 2024 ɗin nan, shekara ta 2024 da muke cikinta, zuwa ƙarshenta, ana tunanin za a samu kuɗin shiga wajen biliyan 4.
To biliyan 4 menene? Ku kuna 'yan jarida, kun san gaskiya, ba ku gaya mutane gaskiya. Dan gwamna ya samu biliyan 4 menene? Ba biliyan 40 ba. Akwai jihar da muka je Warri, na tambayi wani official ɗin gwamnati nawa ake ba ku, ce biliyan 40 a wata. Ka zo kana wani maganar biliyan 4, ku riƙa ma gwamnonin ku a wannan ya ake cewa ku riƙa musu adalci. Ka san ni fa ban yarda da wannan ba. Ni in dai ka ji na faɗi magana, abin da fahimta ta ta kawo kenan. Ba ni sukan mutum ba dalili. Idan ka zo ka diba misali, dan Katsina ta samu 4 billion, sai me ka divide by 34 a ba su equal ratio, divide by 34 da kai nake nawa ne? Miliyan nawa ne? Ya wuce miliyan 200 da wani abu?
Bai wucewa.
To me za ka yi da su? Gaya mun me za ka yi da su? Standard asibiti ta fi ƙarfin a wata za ta ci sama da wannan kuɗin. In dai wadda ana so a tallafa ma talaka ne. Standard asibiti a ce an samu ɗaya ma kowane zone. An kai duk wani abun, wata na'ura da ake take diagnosing, ta gano cuta, ta baka shawarar maganin da za ka yi applying. Ai akwai na'urar. To ina take, ina suke da kuɗin da za su kawo? Ba su da shi. Because baya ga ɓanna da dole sai an yi. Ya kaka gwamna ka tura a yi, sai ya dinga an dinga sassaƙe abu kenan. Kan ya kai talaka sai ya komo an gama sassaƙe shi. Wannan ya cizgina shi, wannan ya cizgina shi, wannan ya cizgina shi har a je. Kuma wani syndicate ne, baka da gwamnan da ya isa ya ce ya maganin wani abu. Maganin wannan abu shine magana ce ta sai an samu wato shugaba highly radical, kuma ba ji ba gani ba tausayi kan masu ɓata gwamnati, kan ɓarayi. Ka fahimta ko? Ba tausayi, babu ɗan mowa, babu ɗan mora. Sannan za ka iya samun ka iya An tsare mana an hukunci.
Wajen ganin cewa an tsare an yi hukunci.
Duk wani alƙalin da ka sani ya reshuffling abubuwansu, ya canza musu tsari, ya canza musu shugabanci. Ka gane ko? Ya canza musu shugabanci. To shine zaka ga an samu wani abu wanda za a samu wani abu mai kama. Ka gane ko? Mai kama na gyaran ƙasa. Dole gwamnan nan ya zama merciless, ruthless. In an ce merciless shine dan mutum ya yi laifi ba wani maganar rangwanta. Idan kai sata ba rangwantawa. Idan ka ƙi zuwa aiki ba jin tausayi. Ka gane ko? Idan kai sata aka kama ka kai ka kurkuku. Ka ji ko? To shine za ka samu an yi wani abu. Amma dai mu dawo kan abin da ke kan muke kai kan maganar lafiya.
Mu ɗauki jihohinmu, za ka ga kowane gwamna ya zo a lokacin shi zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya inganta fannin kiwon lafiya. Kama daga gyaran asibitoci, abin da ya shafi sayan magunguna a kai asibiti, a rinƙa tallafa ma mutane talakawa, musamman waɗanda ba su da ƙarfi ma. Amma sai ka ga cewa talakawan nan in sun zo asibitocin nan, za ka ga ko daidai da Panadol na ₦50 sai sun saya. Ina ake samun wannan matsaloli?
Daga rashin kulawar gwamnati ce, kowace irin gwamnati ce. Bari kamun in baka amsa in ci gaba zan maka misali.
Lokacin gwamnatinmu, lokacin ina majority leader, lokacin Sa'idu Barda, Allah ya saka masa, Sa'idu Barda Democrat ne. Duk irin rigimar da za mu yi da Sa'idu Barda, bai taɓa tunanin ya amfani da ƙarfin gwamnati ya ji mana ba. Lokacin da wani kwamishina na lafiya nashi ya zo, muka samu rahoton cewa ga wani abu ya faru. An samu gadaje na asibiti da wasu magunguna na asibiti a gidan shi. Muka tashi house muka tura ma gwamna, muka ce muna sauraren shi mu ji me zai yi. Kar ka manta, wannan kwamishinan yana ɗaya daga cikin kwamishinan da gwamnan nan ke so matuƙa. Amma nan da nan Sa'idu Barda ya ɗauki mataki ya kore shi. Kwata-kwata. Aka sa kwamitin bincike, muka ce kuma a yi mashi sauƙi tunda ka kore shi. Kuma abin da ya kawo wani abun fa ana yin shi tuntuni, wani abu ne ɗan kaɗan. Shi kanshi wannan kwamishina da ya kama wani yaro kan wani abu da ya na ɓanna, na ce masa ka ƙyale yaron nan, muka aika. Sai ce shi sai an hukunta yadda to shi kenan. Ina zuwa yaro yana fara shan wahala, sai ce ai mun kai kaza, mun kai kaza gidan shi, mun kai kaza gidan shi. To tunda abu ya zo mana, muka ce ma gwamna to ka ɗau mataki, lokacin majalisa majalisa ce. Ka gane abin. Ka ɗau mataki, dole ya ɗau mataki gwamna. Dole ya kore shi. To kuma shi yasa na ce maka daga wurin gwamnatocin ne ake samun akasin haka. Idan ba ka hukunci, ka mai da gwamnati akwai wani wanda ba za a iya mai wani abu ba, to ai magana ta ɓaci. Ko duka muna jin rahoton nan, akwai matar da aka samu an je an aje ta. Ko da yake laihinku ne 'yan jarida, ya kamata ku riƙa gaya ma gwamna. Ku rubuta ma gwamna, ba ku aikin ku. Ba ku aikin ku, sai da ku tawo da kyamara kuna abu nan. Maimakon ku articulating abu, ku yadda yake, ku tura ma gwamna. Kai gwamna, mun je wani asibiti ga abin da ya faru. Har macen nan da ta mutu ake ta raɗe raɗi, an bar ɗanta a ciki kwanan nawa, biyu ne ko menene, ta mutu. Me yasa ba ku gaya ma gwamnan ba? Dan me ba za ku gaya ma gwamnan ba? Bayan ni na sha gaya muku da kaina, gwamna ya je asibiti, ni ma na je. Amma ni abin da ya kai ni daban, shi abin da ya kai shi daban. Ya je ya duba, ni na je research ne. Wallahi tallahi na gan shi, shi bai ganni ba. Saboda babu mai tunanin ya ganni a nan, kuma babu irin shigar da ne, babu yadda za a yi ka ce ni ne. Saboda haka muka je, har ya ɗau kuɗi ya ba mutanen wurin, bawan Allah nan. Amma wallahi ba a ba su kuɗin daidai ba. Na rantse maka da girman Allah, ran nan sai da na yi ta hawaye. Ya ɗauka ya bayar a ba mutane, amma aka zo aka wata irin walawala, duk ina nan, duk ba wanda ya sani cikinsu. Nan asibitin nan ta Katsina. Gwamnan nan ya je da kanshi ya duba, ya tambayi me ake ciki, ya aka kaza ta faru, ya aka kaza ta faru. Sannan ka kula da yadda ku, ya kamata duk waɗannan abubuwa ku ƙara ma gwamnati ƙarfin gwiwa. Na tabbatar maka wallahi kuka je kuka yi documenting facts, kuka kai ma Raɗa, wallahi tallahi zai ɗau mataki. Ka gane ku? Yana ɗaya daga cikin gwamnonin da suke kamanta adalci. Duk ko ba ka son mutum, ka faɗi gaskiya. Ko domin in ma bai ba, a ɗan Najeriya da sakarci da ɗan Najeriya mai bambanci? Bahaushe bai san ciwon kanshi ba. In ka samu gwamna sakare ya ƙi maka komai, iyakaci kawai ka riƙa ɗan rarraba musu kuɗi. Menene Bahaushe? Amma tun da ka samu ma wanda shi yana mutumin da zai fito ya ce maka idan ya cuce ka, kai ka bashi da Allah. To kai in ba mahaukaci ba ne, me za ka yi da shi? Shi fa ya san Allah. Ya ce maka in dai ha'inta kai ke, to ka bashi da Allah. To sauran me kuma za ka ce mashi? To ku matsalar ku 'yan jarida, ku riƙa checking gwamnati. Don haka aka ƙirƙire ku, shine ka je ka duba primary function na journalism.
Yanzu wane shawarwari gare ka ta ɓangaren farfaɗo da martaba?
Ma'anan ma abin da gwamnati ya kamata ta yi, ku gaya ma gwamna Raɗa a saka abun nan sosai. Idanu, a raba jihar nan uku. A saka so, ya zama na kamar wani bill da muka so mu ga, social control bill.
Yadda wanda da ai da duba gari babu, a maido da su. Duba gari sosai, tsofaffi wanda suka san aikin asibiti, wanda da kuma waɗanda za a iya koya musu, su shiga ƙauyuka, su shiga gidaje, su shiga birane, duk inda aka ga kwata ta zama gwajagwali, mutanen wurin ba su ba, a matsa musu dole su gyara kwatarsu. Wanda suka ƙi yin kwata, a matsa musu dole su yi kuɗi kuɗi, kowa ya yi na gidan shi.
Irin ramin
Ramin, eh, kowa ya yi. Asibitoci a riƙa visiting nasu, a je a ba da record, a ga menene suke cajin mutane. An maka operation na hernia, nawa aka caje ka? Wani irin magani aka baka? Ya aka yi aka yi? Su yi sampling na kamar asibiti 10, private asibiti 10, su yi sampling, za su kama su, za su sa su su riƙa yin abin da ya kamata. Amma as long as za a riƙa yin abu dan ni ɗan bora zan saka yi min aiki, to ba da za a yi Najeriya ko Arewa mu ci gaba. Ka diba, duba ga da hanya, idan aka yi ruwa, idan hanya ta birji ce, akwai sarkin hanya, rihe ta yake, ba za ka bi ba sai ta bushe.
Saboda ka yi mata ramuwa.
Kar a yi mata ramummuka. Ka gani, idan an yi haihuwa, su za su shiga duba gari su tabbatar cewa wani abu ne a jikin gida, juji, in kai rijiya, duba gari zai je ga bata kusa da shadda irin ta, kuma za su je su gani shin mata suna yin ƙazanta gehen abun rijiyar ta cikin gida, ai wanke-wanke ya riƙa komawa ciki. Duk waɗannan abubuwa da kake gani sai aka bar su. Ko bayan barin su da aka yi, sai gwamnati ta yi zama ba abin da ya shahe ta na checking, social control and rehabilitation babu. Saboda haka ko da misali yanzu ko victims ɗin nan na fashi na 'yan ta'adda, in ai ya kamata su zama an samu wannan commission, House of Assembly ta yi doka yadda wani gwamnan ba zai zo ya rusa ba. A ya zama na an sami Social Rehabilitation Commission na state, State Social Rehabilitation Commission, a yi mashi permanent members. Ka gane ko? Kowane zone ya walki a ce biyu, su ɗauki ma'aikata, su zama an duk inda aka samu yara da ba su da iyaye da aka suka shiga cikin wannan haɗari, a kamo su, a tsugunar da su,
A kula da A koya masu sana'a.
a kula da su, tarbiyyarsu, Makarantarsu, sana'arsu. Ka gani, ba wani abu ba ne ba. Idan gwamnatin ba ta da resources, sai a zauna da talakawa, kowane a yi social rehabilitation bill, kowane ya ba da gudunmawar ₦1,000, wanda babban mutum, akan wannan asusun asa na kula da yaran nan. Kowane ₦1,000 ta isa a generating, sai abinda kuma gwamnatin ita za ta saka. To amma as long as ba abin da ake yi, sai dai a je a tara gwamna, wane ya yi maka kaza, waye kaza, wannan ya isa a ta shirme kurum. We need people wanda za su mana wannan abu. Duka wannan abin akwai bill yana nan. Akwai wanda muka yi, Allah sarki Mal Nasiru El-Rufa'i, daga kai mashi sannan yana gwamna ya yi implementing, daga kai mashi ya implementing. Amma a nan wani irin wuya ne ba mu sha ba kafin zuwan wannan gwamnati. Gwamnatocin ga abu su yi. Ka gani? Wato kawai, wato tun da mun sa kanmu za mu ci gaba da yi haɗin da ranmu ya ƙare kurum.